Mai waƙa mutumin Allah uwa, mai waƙa bawan Allah, mai waƙar gyaran tarbiyya. Wani labari nai da asali nai ke rawa, da akwai wani mutum da ya tafiya kasuwa, ya je ne da ƙudirin zai sai bawa, ya ga ɗayan rage amma ba mai wawa, kuma bawan a lafiyayye ba yunwa. Sai ya ce a mai kuɗin wannan bawa, sai mai shi ya ce akwai matsala mai yawa. Bawan nama annamimi ne ɗan uwa, sai mutumin ya ce faɗa mini ya kai nawa, in matsalar kenan a guna ba damuwa. An ka faɗo kuɗin ya ba da ba kai ruwa.
To ɗan uwa saurari mai rai a cikin gida, ga matar uban gida kuma ga mai gida. A kwana a tashi yayi zaga a gurin mai gida, kuma sannan da yayi zaga har da uwar gida. Ya sa mai gida ya yayyanka uwar gida, ita ma 'yan uwanta sun ka kashe mai gida. Dangin mai gida ya da na matar gida, duk sanadin annamimin bawa guda.
Mai hana duniya zama lami lafiya, ya hana dukkanin zumunci ya kewaya. Ba ku ce muna matsa muku ba, da kuɗin kuku kuke ta siya, shauƙin abun ya sa ku siya, ƙauna kuke kuna ta tsuma. Amma wasun kuna ta tsanar masu raira waƙar, shin mai yasa kuke haka ne?
Ba ku ce muna matsa muku ba, da kuɗin kuku kuke ta siya, shauƙin abin ya sa ku siya, ƙauna kuke kuna ta tsuma. Amma wasu kuna ta tsanar masu rera waƙar, to mai yasa kuke haka ne?
Akan muna ta waƙa a kallo suke gare mu, suna ganin haramun ne dukkan furcin mu. Ta kai wasunsu har zagi na ta yi gare mu, shashin wasunsu sun ce maula muke a bamu, da yin ma'amala tare da su su tsangwame mu, su manta duka baiwar da ilahuna ya bamu, da duk gudunmawar da muke baiwa al'adunmu. Waƙa tana zama wa'azi ba batun haramu. Bara in yanke zancen ku ji masu tsikarinmu, Naziru mai kuɗi ne kuma baya cin haramu. Na dogaro da Allah ne don kwashi ka bamu, albarkacin mahaifin nana da shi nake cike burina. Ni ba takalar ku zan yi faɗa ba. Nazar ba ɓarawo ba ina, Nazar ba macuci ba ina. Kamar wani ba ta ba ku hali nai ina, ku ce ni gumi na naka ce.
Mun ji mun gani mun yarda.
Nazar ba ɓarawo ba ina.
Nazar ba macuci ba ina. Kamar wani ba ta ba kwali ne ina, ku shaida gumi ne ya kaci.
Ni Nazar wanda an ka haifa ran Lahadi, Nazar ɗan gidan Muhammadu mai gargaɗi, Nazar ɗagara da a jikar mujaddadi, Nazar kuma ƙani ga Misbahu M Ahmadi, a gwarzon jarumin 2006 faɗi, mai sanafa hana na yasa ku nishaɗi, mai sangaya mai bara mai bana kuma mai baɗi. Nazar kuma ƙanin Amin Saira da ke haɗi, na shirin fim da kewa al'umma gargaɗi, a sana'ar yanayi wa musulunci tanadi. Nazar dai da ke a waƙa kuma yayi kiɗi, Nazar dai mai waƙe mai rawani mai naɗi, Sardaunan Dutse mai yi muku gargaɗi. Nazar na yi firamare Fage ku ji taɗi, Nazar na yi kwaleji ta Ƙur'ani zan faɗi, wacce take a samuwar ƙofa ba haɗi, kuma ilimin ina ta nema har gaban baɗi. Nazar sai na zaɓi fannin na yi gargaɗi ga mutane na dan idan duniya ta yi naɗe, mu wuce jannaran da Allah zai tankaɗe.
Da gonar rake, kar ka yi dariya, dalar za ka ji ya take. Wasu 'yan kan zage a duniyar nan da kake, sai su shigo wurin da kai sana'a ce kake. Gunka suna ta fincika, wai taimako suke, a nufin yi maka a dan wata dama nake a gare su, amma amfani da ya kai kace kai ne garkuwarsu, su kai za su riƙe. In kuka kai gaci su bar ka su san tsallake, ma'ana in ta samu su baro inda kake, sai su wuto su barka, cuta kenan suke. To ku yi hattara, a dama ni na riƙe, in ka kiya a shirye suke sai ma dan nake. Matancin suna sukan iya mararake, kuma dama su sunansu a bacin yake. Ina ce danke mai halin gadashi nake.
Mai makaman yaƙi, mai taranta da littafi, Maitama ɗan Yusuf Sardaunan mu mai komai dozin, mai kuɗi duka sha ɗaya ne Sardaunan mu ko ya cika dozin. Ita kagar na kaɗi da arzikin ka kai aka haife ka. Sardaunan Dutse Maliya mai girman rami.
Ini magana akan kuɗi na gama.
Zance ɗan alfarma da shiga irin ta alfarma, ga lafazi na 'yan gidan girma, ilimi na taimakon al'umma, maganar kuɗi tana baya.
Ga ba maza gudu, ga hadari ta can kudu, mai gida akan tudu, Sardaunan mu bai gudu gaske.
Mai takama da alfarma da zama cikin gidan girma, mai riguna na alfarma, kaga ubanmu mai ɗayan girma.
Sardauna bai gudu, dutsen tsakar murhu ko na ruwan da ke kudu, kin tafiyar da sallamar taimu.
In kai sallamar ta alfarma, Sardauna na yaba ma, Sardaunan mu mai halin girma.
Na sai a sanar da shi a ce Naziri ya zo. Shakku.
In Ahmadin yana fili, to mu ji tambara na alfarma.
A ina mazan suke? Ga zaki cikin dawa ya zauna zaman jira, sai gunji yake daɗa, waye za shi hana shi tambaɗa?
Eh, zaki cikin awakai, sarki su barewa sai zaman fada, su taɓa ka kafa ƙarfinsu, Sardaunan mu mai halin girma.
Wata tabarma da ke gangare tsallaken cikin zaure, ita ɓace a ce mun ware.
In sun zauna suna hira, yanzu ba su biɗar zaman lafiya, sai dai gulma kamar mata. Zaki ba a ma warge, a taɓa ka a sha faɗa walla.
To shi danƙe a akai?
Maganar danƙe mun bar ta can baya, tunda bai yi ma ƙafafu ba, kuma bai yi ma idanu ba, Allah shi ya ma komai.
Da kare da kare guda ne.
Eh, mun karya karan a can baya, yanzu saura shi karantin da ba wani ƙato ya aje nan ba.
A Allah kai kayo kowa, kuma kai ne kai dukan koma, kai sammai babbasin daidai, kai kasai babbasin daidai, ka hane mu mu dinka hasada, taimakan ma akan sana'un mu.
Amin, mu waƙa muke Allah, tunda kai ne ke nufin komai, ka nufe mu da ɗaukaka Allah.
Ni na riga na gama, ni na gama.
Sarki ka riga ka gama.
Tunda baban namu Bello Maitama ya ce zan yi bin komai.
Ya Allah kai yi mai komai, ya Allah kai yi mai komai.
To bara in ba ku labari, ko dai in rufe shafi.
Sarkin waƙa, inda labarin a faɗa ba wai na gangan ba, dan jama'a su ji zantukan girma.
Shin kun san Bello ya dace?
Mu dai mun san duniya ta ta kyawawan alamu suna nuni illahirar ta.
To shin ilimi nan ya yake?
Zancen ilimi shi ya haɗa, dan al'umma yayi, kuma al'umma ne ke ta amfana.
Arziki nan ya yake?
Yalla bai zo da rawa ba shi, ba ya shiga talauci, bai zo da rawa ba shi, shi yasa jama'a suke dalla Allah ya yi maka gafara. Gamje sha sassaka, zaki namijin dawa, kuna ma ka wuce laliba, bishiya ba ta gaba, itan zaki mai martaba, in an sha da yawa takura. Sanyi kake Bello, kowa ya sha da yawa ya bi matsala.
To ubana mai daraja.
Ga mai makaman yaƙi, mai taranta da littafi, Maitama ɗan Yusuf Sardaunan mu mai komai dozin, mai kuɗi duka sha ɗaya ne Sardaunan mu ko ya cika dozin. Ta kagar na kaɗi da arzikin ka kai aka haife ka. Sardaunan Dutse Maliya mai girman rami.
Kun rufe mun zancen ku, me nufin mai kayan yaƙi?
Sardaunan Dutse ba shi tambaya sai gun Allah. Shi ya san addu'a, in yana yi muku addu'a wallahi kanku duk sai ya kulle. Ga kwanan sallah,
al'amarinsa mai ban mamaki.
A gaishe da Babanmu Bello, sai ikon Allah.
Sardaunan Dutse. Mai makaman yaƙi, mai taranta da littafi.
A'a.
Mai tamaɗan Yusuf, Sardaunan mu mai komai dozin. Mai kuɗi duka 11 ne, Sardaunan mu ko ya cika dozin.
Ashe.
Ta kagar na gaɗi da arzikin ka kai aka haife ka. Sardaunan Dutse, Maliya mai girman rami.
Ya su duk 11 ya Sardauna shi ya kai dozin.
Eh, shi ya kai dozin na farko cikin ikon Allah. Kuma ya kai dozin da ilimin sa mai ban mamaki. Wani sai dai naira, wani shi ko mulki, amma abun karatu ya faɗi.
Shi Sardaunan ya haɗa.
Shi kana nufin ya kore ka?
Yaya an kore ni? Mutum da uba ne sai ku ce ya riga ya kore shi.
To wannan tambayar tana ba mu ɗimbin mamaki.
Ashe.
Kai da ubanka a ce kana tambayar halayen shi bayan ka san shi.
Na ji kun ce masa ramin da duk duniya duka ta san shi.
Maliya ikon Allah, ya zaga duniya, duk inda ya je ya zauna sai arziki ya same su. Mai kwana sallah, babban mutum ka girme shi.
Kuna nufin ku ce ɗan baiwa ne?
Eh, ɗan baiwa ne. Ga ilimin lahira na duniyar ma ya same shi. Ya samu arziki da ɗaukaka san babu kamar shi. Sannan mulkinsa duniya duk ta shaide shi. Sardaunan Dutse.
Ai addu'a.
Allah ka nufe mu da arziki mai tarin daraja. Allah ka amshi bukatunmu. Amin.